Samu mutum da zai iya ya kashe mutum har bakwai. Ina ba mu ji irinsa ba. Ba mu ji irinsa ba. Wannan masifa ce wanda yake sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bala'i da me yayi kama? Wannan masifa da me yayi kama? Sai dai mu gode wa Allah. Ma fa'alal jalilu huwal jamilu. Duk abin da Allah mai girma yayi shine mai kyau. Sai mu karɓe shi hannu bibbiyu a matsayinmu na musulmai. Shi wannan bawan Allah kuma wanda shi ne jagora a cikin wannan dukka wanda zai ji raɗaɗi shi ne wato mijin wannan mata, uba ga wannan yara guda shida. To abin da za mu ce illa dai muna hakurkatar da shi da abin da Allah ya hakurkatar da wanda ya jarrabe su daga cikin masifa. Shine wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshiris sabirin. Allah ya ce ka yi wa masu haƙuri bishara. Wannan shine iya abin da za mu iya mu gaya wa bawan Allah, shine ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya ƙara haƙuri. Iza ahabba Allahu abdahu ibtalahu. Idan Allah yana son bawansa sai Allah ya jarrabe shi. Jarraban kansa soyayya ce daga wajen Ubangiji. Wai a ga za ka iya ɗaukawa ko ba za ka iya. Allah kar ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ɗaukawa ba. Allah kar ka ɗaura mana abin da ba za mu iya haƙuri ba. Ya Allah, mu bayinka ne. Duk abin da ka jarrabe mu, ka jarrabe mu gwargwadon imaninmu da ƙarfin imaninmu da abin da zai ɗauka. Wannan ba ƙaramin masifa ba ne. Abu na farko, ɗan uwa musulmi, wannan bawan Allah ko ta ina yana neman, yana bukatan kulawa, yana bukatan gudumawa, yana bukatan taimakon al'umma da 'yan uwa da na jama'a. Yana da kyau a kyautata ko ta wani ɓangare, amma akwai ɓangare mafi dacewa shine makusantansa su dinga lura da shi. Don wannan shi ba har yanzu bai san an yi masa wannan mutuwa ba har yanzu. Don yanzu yana cikin jama'a, yanzu ana zuwa, yanzu wannan ya ce ya bashi hajji, wannan kamar ana, a'a, abin a hankali ne zai ci shi, yana cinsa a hankali. Saboda ba yadda za kana shiga, yana shiga gidan nan sai ya ga tashin hankali. Gidan kansa masifa ne a wajensa. In wannan gidansa ne, a nema masa wani gida daban, a nema masa wani gida daban. Amma mutane, a wannan ya bashi aikin hajji, wannan ya bashi aikin hajji. Aikin hajji yana da kyau, umra yana da kyau, amma na a kyautata rayuwarsa shi ma ɗin wani muhimmin abu ne. In dama wannan gidan haya ne, to ya rabu da wannan gidan har abadan. Anguwan ma a siya masa wani gida. Dan ko yaushe in ya shiga gidan nan sai ya tuna da iyalansa. In ya zo kwanciya sai ya tuna da iyalansa. Yara shida da mata ba abun wasa ba ne, ba abun wasa ba ne. So saboda haka kar a dubi gefe ɗaya, a an bashi 100,000, a miliyan kaza. A'a, a dubi shin me zai dinga ɗauke masa kewa. Kuma a hore shi da ya dinga karanta Alkur'ani mai girma da addu'o'i. Kuma a nuna masa nusowa ta irin addini ta musulunci, wanda da yawa irin wayannan abubuwan ya faru da su. Shi yasa Allah yake cewa wa bashiri sabirina allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ba zai jarrabe bawansa ba face sai abin da ya tanana masa fiye da wannan. Amma hakurin ne yake da wahala. Kuma wani abin ba laifinsa ba ne. A'a, zuciyar ce, zuciyar ce. Ka dubi wayannan yara guda shida, mutum ya zo ya yi musu kisan gilla rana ɗaya, ka fito ka bar su lafiya kalau, ka zo ka samu gawawwakinsu, gawawwakin ma a cikin mummunan yanayi. Dan da zo na ga fotunan keken ɗinki ba da shi aka dinga bubbuga kan yaran. Ka Allah ya siniya wayannan yara. Allah, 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 ka gaggauta ɗauka musu bala'i ya Allah. Ya Allah, ina roƙonka, ka gaggauta kwato wa wayannan bayin Allah hakkinsu. Kuma jan hankali abu na biyu shine, wallahi azimu, in dai za a yi tabargaza ba za a yi hukunci ba, to ba za a zauna lafiya ba. Shi yasa Allah ke cewa wala kun fil kisasi hayat ya ulul albab. Rayuwarku, zaman lafiyarku yana cikin kisas. Ma'anar kisas shine idan mutum ya yi laifi to a hukunta shi. Shi yasa Allah yake cewa wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal lamfa bil lamfi wal luzna bil luzni was sinna bis sinni wa juruha kisas. Duk wani tausayinka da kowane irin jajantawa ka baka kai Allah ba. Allah shi ya halicce mu, shi ya ce mana ga yadda za mu yi, amma sai ka je ka samu wasu 'yan iska wai su human right, ko wasu 'yan iskan mutane wai ai ya kamata shi ma a yi masa kaza. A waye ka ku kiyaye dokar Allah. In Allah ya ce abu, wani ɗan iska kuma ya zo ya ce wani abu, a saurare shi? Ka ji ba? 'Yan ta'adda ko wasu abu za su su gari a zo a kashe mutane, wai an kama shi sai a ce wai human right, a yi masa kaza da kaza kaza. Shi bai san human right ba, ya shigo gari ya kashe mutane. Yanzu su wayannan ba su san cewa akwai human right din ba. Ku da yanzu aka kashe yara guda bakwai na ina ka ji human right ta fito ta yi magana? Amma yanzu suna lebe yan iska, in an je kotu wani abu sai su fito su ce human right, su je su goyi bayan wayan yan ta'adda. To ya za a zauna lafiya? Allah ya ce wani abu, kai kuma ka zo ka faɗi wani abu. Allah shi ya halicci ɗan adam ɗin, shi kuma shi ya ce ga yadda za a zauna lafiya. Yanzu kawai kisan da aka yi a Kano, ba ƙwaya ɗaya da aka ɗauki mataki, ba ƙwaya ɗaya. Ba yadda za a irin wannan kisa ta'addanci ya faru ba a tuna da Hanifa ba, yarinya yar karama, malaminta ya yi mata fyaɗe ya kashe ta, amma har yanzu ana kotu. Abinda duniya ta tabbatar, shi kansa ya amsa laifinsa. Shi kansa ya amsa laifinsa. Kwanan nan wata mata ta kashe mijinta, har yanzu shuru kake ji, har yanzu shuru kake ji, ba a ɗauki mataki ba. Ga ɗan China da ya kashe yarinya, ɗan kasan waje ne ma fa, ɗan China, har yanzu ba a ɗauki mataki ba, har yanzu ba a ɗauki mataki ba. Shi yasa Allah ya ce wala kun fil kisasi hayat ya ulul albab, ya ku masu kaifin hankali, to ku sani fa rayuwarku, zaman lafiyarku, kwanciyar hankalinku yana cikin kisas. Idan mutum ya kashe rai, a kashe shi. Idan mutum ya cire wani ido, a cire nasa. Idan mutum ya cire wa wani kunne, a cire kunnensa. Me yasa Allah ya yi haka? Dan a zauna lafiya, saboda rai bai fi wani rai ba, ido bai fi wani idon wani ba, kunnen wani bai fi kunnen wani ba. Idan ka kashe aka kashe ka, wani gobe ba zai yi tunanin kashe rai ba. Idan wani ya cire idon wani aka cire nashi, wani ba zai yi wannan garajen ba. Wani ya cire kunnen wani, shi ma aka cire kunnensa, gobe ba zai yi ta'addanci ba. Amma yanzu kawai 'yan shila ko 'yan kwatan waya za su zo su sara mutum hannu, a cirewa mutum ido, kaza da kaza, in an kama su suna zaune lafiya. To yaya gobe ba za su aikata ba? Yaya gobe ba za su aikata ba? Dole ne gobe su aikata. Saboda me? Saboda sun yi sun sha, kuma an yi sun yi din da yawa, da yawa suka yi wanda suka sha da yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Zai kisa ka duba mafa rashin hankali irin na gwamnati. Sai gani mutum ya saci billions of naira, wai gwamnati ta zo ce wai ta yi musu afuwa. A gwamna kaza yana cikin prison, yana an ce an yi masa afuwa. Afuwan me? Barawo, azzalimi. In dai ba za a yi hukunci ba, wallahi tallahi ba za a zauna lafiya ba. Da Allah ya ce as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala mina. Ba wai Allah bai son ba, kai baka kai Allah son bayinsa ba. Amma alkaji abu ne ce wala tahuzukum bihi ma rahmatun fi da kada tausayi ma ya kama ku lokacin da aka yi musu hukunci. In kuntum tu'minu billahi wal yawmil, in kun yadda da imani da Allah ranan kiyama, da Allah da ranan kiyama. Kuma wal yashhad azabu ma Allah yayi jahannam. Shi yasa Allah yake cewa fil ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Ka ta gane ma menene shi wannan Umar na an ce wannan matar kanwar babansa ne, shi kuma cin jihar Kano. In dai kuna so jihar Kano ta zauna lafiya, Wannan cin mutuncin da aka yi wa shugaban halitta, kuka yi shuru, kuka kawar da kai. Billahi la ilaha illa huwa, Allah ba zai bari. Allah ba zai bari ba. Shi yasa su gani fito a fito a kiyaye mutuncin manzon Allah. Kano tana zaune lafiya ƙalau, ba wani fitinan da yake faruwa da ita. Amma tun daga taba janabin manzon Allah, bala'o'in da take samun Kano ba za a irgata ba. Ko bandits babu a Kano, amma yanzu bandits sun shigo Kano ko ta ina. Saboda me? An taba Allah kun yi shiru. Kuma yanzu gwamna din da kai da mai gidanka da fati duk gashi nan bala'i ne yake ta faɗa. A zai koma APC, a Kwankwaso bai yadda ba, a wane ne kaza da kaza, a Kwankwasiya sun rabu kashi biyu, wasu sun bi Abba, a wasu sun bi kaza, duk gashi nan yana tafiya. Saboda haka yan musulmi, in dai muna son mu zauna lafiya, to mu kiyaye mutuncin manzon Allah. Allah bai ya yafewa in aka taba manzon Allah. Bai ya haƙuri idan aka taba manzon Allah. Saboda haka wallahi tallahi, in ana so zaman lafiya, a fito a yaki Lawan Tuwamo, a ji a hukunta shi irin su.